أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, muna ma kowa fatan alheri tare da fatan mun yi sallah lafiya. Allah Ubangiji ya sa ibadun da muka yi karɓaɓɓu ne. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu, ya kawo mana wadata da kwanciyar hankali baki ɗaya. Alhamdulillah. Bayan shiru na ɗan wani lokaci saboda abubuwa da suka ɗan zazzo suka koma, to alhamdulillahi, komai insha Allahu ya daidaita kamar yadda na faɗa. Alhamdulillahi. Ina kuma ƙara godiya da addu'o'inku, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Bayan wannan, mutane suna ta ɗan tambaya akan project ɗinmu mai albarka na AfriCypher Vault. Shine naga akwai buƙatar a fito domin a ƙara yi wa jama'a bayani akan wannan project nawa mai albarka na AfriCypher Vault. Wasu sun zama confused ganin cewa wannan project mai albarka tun kafin waɗannan kamfanoni da yanzu Sidra Club ya fito da su suka fara KYC suka fito, shi ne ya zo da wannan tsarin tun asali. Ina fatan an fahimta, na cewa za a raba KYC ko ina domin mu yi shi. So amma sai ga Sidra Club ya fito. To wasu suke ganin, to shi wancan kamfani yaya matsayarsa? Matsayarsa tana nan a inda take. Idan ba ku manta ba, mun yi bayanin cewa AfriCypher Vault zai dinga yin KYC ne a Najeriya da Afirka, ƙasashe guda biyar. Daga cikinsu shine Najeriya, Niger, Cameroon, Libya da Ghana. Waɗannan su ne ƙasashe guda biyar wanda AfriCypher Vault zai iya zuwa ya kakkafa wato ainihin branches nashi na KYC. Kun ga shi wancan AfriCypher Vault wato shakundum ne, ba Najeriya kaɗai ba, ba wani yanki kaɗai ba. Amma shi Sidra Club wani yanki ne guda ɗaya wanda idan ka yi a wannan wajen iya mutum huɗu za ka iya raba wa su yi maka KYC. Amma shi AfriCypher Vault ba maganar mutum huɗu ake yi ba, babu iyaka, za ka raba iya abin da za ka iya rarrabawa. Ina fata an fahimta. So wannan shi ne aikin da AfriCypher Vault yake yi, zai yi idan har Allah ya kai mu lokaci ya zamanto mun fara aiki. So a yanzu mu da muka ɗauko wannan gagarumin aikin da ba a Najeriya ba, a Afirka. To Sidra Club mu ce mu ma kuma still za mu buɗe. Abin zai zamanto in an fara ayyukan zai zamanto duk zai jajjagule mana. Gwamma mu concentration akan abu guda ɗaya. Mu mai da hankalinmu akan shi gaba ɗaya wancan project ɗin namu, wanda idan ya fito mun ga damar mu raba kowace local government ta Najeriya, kowace local government ta Nijar, Ghana, Kamaru, Libya da Chadi. Ina fata an fahimta. So wannan shine bambancin AfriCypher Vault da kuma wato ainihin Sidra Club KYC project. Ina fatan an fahimta. Sau da haka muna tunanin July 10 ga wata ma za a kulle contribution a wannan project mai albarka. Saboda haka ga wanda Allah ya sa bai yi ba ko kuma ya yi yana so ya je ya ƙara, still akwai dama na ya je ya ƙara yi, ya je ya ƙara contribution. Saboda wannan project ɗin da yardar Allah idan har muka fara aiki za a yi mai wani tsari wanda duk wanda ya contribution a ciki to sai ya ce alhamdulillahi. AfriCypher Vault coins token na wannan project ɗin sai ya zama daga cikin tokens mafiya albarka da daraja. Saboda mun masa duk tsarin da za a yi masa domin ya yi daraja ɗin. Saboda haka kada ka bari a barka a baya. Ka je ka yi investing a AfriCypher Vault. Ka je ka yi investing a AfriCypher Vault. Sannan waɗanda suka ga suna so su buɗe na Sidra Club, still suna da dama za su iya buɗewa. Still suna da damar da za su iya buɗewa. Kuma idan mutum ya biyo ta hannunmu ma still za mu yi assisting ɗin shi ya buɗe.
Ina fatan an fahimta. Wancan namu ba zai hana wannan ba, kamar yadda wannan ba zai hana wancan namu ba. Hasali ma namu idan ya zo waɗannan shi kenan. Inda suka kama suka kama, amma namu za mu iya rabawa kowace local government ta Najeriya. So kaga ba zai haɗu da Sidra Club ba da mutum huɗu kaɗai za ka iya rabawa. Bayan nan za mu iya shiga na Niger, Cameroon, Libya da Ghana, su ma duk mu rarraba, mu yi branches a ci gaba da yin KYC. So kaga abun mun ɗauko shi da girma. In muka ce mu dawo kuma mu yi wannan Sidra Club, to wanne za mu yi ciki? Yanzu dai muna taimaka ma waɗanda suke so su buɗe Sidra Club domin su buɗe. Wancan kuma namu muna ba da shawara da a je a yi investing a cikin AfriCypher Vault. A je a yi investing a cikin AfriCypher Vault. Haƙiƙa wannan token da zai fito na AfriCypher Vault token ne wanda zai zama ɗaya daga cikin tokens masu daraja a cikin Sidra da yardar Allah. Daga cikin tsare-tsare da muka yi wanda zai sa wannan token ya yi daraja shine duk wanda za a ba wa branch domin ya KYC sai ya mallaki wani adadi na wannan coins ɗin a cikin wannan wallet tashi. Duk wanda za a yi wa KYC ɗin sai ya biya da wannan token ɗin na AfriCypher Vault. Wanda iya wa'annan abubuwan guda biyu a coins miliyan 100 nan da nan za ka ga an cinye shi ana neman sa. Wanda sai dai a dinga jira idan an ba wa masu contribution a dinga rububinsa. Saboda haka kada ka bari AfriCypher Vault ta zo ta wuce ba da kai ba. Kada ki bari AfriCypher Vault su zo su wuce ba da ke ba. A je a yi investing a AfriCypher Vault. Yadda ake rubuta AfriCypher Vault shine AFRICYPHER, AfriCypher Vault, sai VAULT. Wannan shine. Saboda haka Allah Ubangiji ya ba mu sa'a ya riko da hannunmu. Wannan shine dalilin da yasa za ku ga a Sidra Club ba mu fito ba, saboda wancan tsarin ne gabanmu. Ina fata an fahimta. Saboda haka Allah Ubangiji ya ba mu sa'a ya riko da hannunmu. Sannan zan amfani da wannan dama wajen tunatar da sauran al'umma ga waɗanda suke da niyya ko buri suke so su fara forex trading, cewa mun fara ɗaukar sababbin ɗaliban ajin koyon forex trading. Ga duk wanda Allah ya bashi iko yana so ya yi, sai ya tuntuɓe ni ta namban nan dai da aka sani da ita, 08102384797, insha Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a ya riko da hannunmu. Allah ya taimake mu, ya taimaki Najeriya da sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya.